Littafi da mun san ɗabi'ar malamin mu sau da yawa, irin waɗannan abubuwan suna rikidewa suna komawa a littattafai, wanda zan iya ba da misalin guda 10 wanda na san daga rubutu suka koma mai suka koma littafi. To ko ya zamto littafi, sai zamto cewa littafi ne ɗan boci. Allah ya sanya albarka a ciki. Kai tsaye za mu fara abin da ya tara mu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da zamanmu wanda wannan shine na uku a wannan rana ta Lahadi. Yau muna 26 ko ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1447, 15 ga watan uku miladiya ta 2026. Wani abun maganar naka kamar baya aiki. Baya yi, baya yi, baya yi. Ka cire wancan, ka cire wannan, ka sa wancan. Amma ka ja shi baya mana wannan abun saboda ya samu saiti, yawa, ya samu balance, yawa, yawa. A yau insha Allahu za mu ci gaba akan abinda muka fara jiya, shine khasa'is as-sunan al-ilahiyya. Khasa'is as-sunan al-ilahiyya. Jiya mun yi al-khasiyatu al-ula wa thaniya, khasiyatu ath-thabat wa khasiyatu al-ittirad. A yau kuma za mu yi khasiya ta uku, ita ce al-umum wa shumul. Al-umum wa shumul. من خصائص السنن الإلهية أنها عامة وشاملة، يسري حكمها على الجميع دون محاباة ولا تمييز لجنس أو لون أو ديانة في حسنة أو سيئة. وأن خاصية إتتي خاصية الشمول والعموم. Wato sunnar ilahiyya sunna ce da take haɗa kowa da kowa, sunna ce ta bai ɗaya, babu wani nuna bambanci ga wani jinsi banda wani jinsi ko launi ko wani addini. A lokacin da aka yi abu mai kyau ko aka yi abu mara kyau, duka sakamakon iri ɗaya ne, wato ta shafi kowa da kowa. Wannan ita ce khasiya ta uku. Wa yuwaddihu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah hadhihi al-khasiyah biqawlihi: was-sunnatu hiya al-'ada التي تتضمن أن يفعل في الثاني مثل ما فعل بنذيره الأول، أن يفعل في الثاني مثل ما فعل بنذيره الأول. ولهذا أمر سبحانه وتعالى بالاعتبار وقال: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. والاعتبار أن يقرن الشيء بمثله فيعلم أن حكمه مثل حكمه. Wannan bayani na Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yana bayyana wannan khasiyya ta uku, al'umum wa shumul. Ibn Taymiyyah yace as-sunna, sunnar ilahiyya din ita ce al'ada, adatuhu. Ita kuma al'adar tana nufin tatadammanu an yuf'ala fi ath-thani mithlu ma fu'ila bi nadhirihi al-awwal. Abinda ya faru ga dan uwansa na farko shi ma ya faru gare shi. Shi yasa Allah ya umarni da al-i'tibar, yace a ɗau izina da Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, saboda ana nuna cewa abinda duk na farko suka yi, sakamakon da suka gani, to irinsa wanda za su yi irin aikinsu za su gani.
Abu ɗaya ne ba zai canza ba. Falkullu amama alqanun ilahi alkauni alqadari sawa. A kamar doka ta Allah ta halittarsa ta ƙaddararsa, kowa da kowa ɗaya ne, babu bambanci. Almutaqaddim wal mutaakhir, alqawi wal da'if, duk babu bambanci, kulluhum sawa. Wa hadha muqtada al-adl ar-rabbani, wa hadha alladhi yaqtadihi al-adl ar-rabbani. Haka ce adalci shine kai wa mutane hukunci na bai ɗaya yayin da ya zanto irin aikinsu ɗaya. Kada ka bambanta, wannan yayi abin da kai masa sakamako, to wani iya irinsa shi ma kai masa irin wannan sakamakon, sawa'un mai kyau ne ko mara kyau ne. To wannan shine adalci. Wa mazharun min mazahir al-hikmati al-ilahiyya, kama annahu yumathilu juz'an muhimman min at-tasawwur as-sahih li haqiqati al-uluhiyyah wa khasa'isiha, wa haqiqati al-ubudiyyah wa wadha'ifiha, wa haqiqati al-jazaa' 'ala al-a'mal. Haka wannan dokar take nuna waye Allah, waye sifofin Allah, sannan waye bawa, waɗanne ayyuka ne Allah subhanahu wata'ala ya ɗora masa, sannan kuma wani irin sakamako ne Allah yake wa bayinsa. To idan ya zanto ba ta ci barkatai ba ake abin, to za a gane waye Allah, waye bawa, kuma wani irin sakamako ne Ubangiji ya tanadar masa, saboda abin zai kasance bai ɗaya ne. Abinda duk wannan yayi aka bashi lada, to wanda ma in ya irinsa za a bashi irinsa. Abinda wannan yayi aka bashi, aka yi masa uquba, to shi ma wannan in ya irinsa, to shi ma irin uqubar da take jiransa kenan. Wannan shi ne adalci. ولهذا يقول العلامة محمد الطاهر ابن عاشور رحمه الله: الله لا يخالف سنته لأنها مقتضى حكمته وعلمه، فلا تجري متعلقاتها إلا على سنن واحد، إلا على سنن أي على طريقة واحدة. Wannan ita ce sunnar Allah, wacce ita ce muqtada hikmatihi wa ilmihi. Dan zai Allah subhanahu wata'ala yake tabbata hakim, yake tabbata alim, yana yin komai da ilimi, yana yin komai da hikima. Kuma duk abin da zai biyo baya da sunnonin Ubangiji subhanahu wata'ala zai tafi akan wata hanya guda ɗaya, ba zai saba ba. وقد وردت آيات كثيرة تؤكد هذه الخاصية، من ذلك قوله تعالى: أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر. والمراد أن الله تعالى ينفي أن يكون كفار قريش الذين كذبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا من كفار الأمم الماضية التي فعلوا مثل فعلهم فأهلكهم الله جميعا. فإذا لم يكونوا خيرا منهم فكيف ينجون من العذاب مع مماثلتهم لهم؟ هذا بطريق الاعتبار والقياس. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yake gaya wa Qurayshawa, kafiran Qurayshawa, cewa ba su zama sun fi kafiran da suka gabata ba. Idan Allah ya halaka kafiran da suka gabata, mutanen Annabi Nuh, mutanen Annabi Hud da Samudawa, mutanen Annabi Shu'aib da Fir'auna da mutanensa, Allah ya halaka su saboda kafircinsu. To ku me kuka fi su? Ba ku fi su da komai ba. Don haka ba za ku tsira daga azaba ba kuma. To kaga wannan yana nuna cewa sunnar Allah ɗaya ce, shamila ce, kuma amma ce, ta haɗa kowa da kowa. Wa qawluhu ta'ala: ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر، أي أهلكنا من الأمم السابقين الذين عملوا كما عملتم وكذبوا كما كذبتم، فهل من مدكر، أي متذكر يعلم أن سنة الله في الأولين والآخرين واحدة، وأن حكمته كما اقتضت إهلاك أولئك الأشرار فإن هؤلاء مثلهم ولا فرق بين الفريقين. Kaga wannan shine asalin shumuriya din da kuma umum din, cewa babu bambanci, abinda waɗancan suka yi waɗannan ma irinsa suka yi. Don haka abinda ya samu waɗancan na mummunan sakamako shi yake jiran waɗannan.
وقد علق العلامة ابن عاشور على قوله تعالى: سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. علق على هذا بقوله: لما وصف تلك السنة بأنها راسخة فيما مضى، أعقب ذلك بوصفها بالتحقق في المستقبل تعميما للأزمنة، تعميما للأزمنة. Allah ya nuna cewa wannan sunnar ta tabbata ga waɗanda suka gabata, to sai Allah kuma ya sake sifanta ta da cewa haka za ta tabbata nan gaba, haka nan za ta kuma tabbata a nan gaba, don ta zanto ta game duka kowane zamani, ta haɗe kowane zamani. Allah ya ce: walan tajida li sunnatillahi tabdila, لأن اضطراد ذلك النصر في مختلف الأمم والعصور وإخبار الله تعالى به على لسان رسله وأنبيائه يدل على أن الله أراد تأييد أحزابه، فيعلم أنه لا يستطيع كائن أن يحول دون إرادة الله تعالى. Saboda haka babu wani wanda ya isa ya shiga tsakanin Allah da abin da ya nufi, ba wanda ya shiga tsakanin Allah da abin da ya niyya. Saboda haka tunda har abin nan ya faru ga al'ummomin da suka wuce, Allah ya ba wa annabawansa da manzanninsa nasara, to haka nan duka waɗanda za su zo nan gaba, su ma idan suka bi wannan tafarki, Allah zai ba su wannan nasarar. Wa qawluhu ta'ala: laysa bi amaniyikum wala amaniyi ahli alkitab, man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Wal ma'na anna kulla man ya'mal su'an yalqa jaza'ahu, لأن الجزاء بحسب سنة الله تعالى أثر طبيعي للعمل لا يتخلف عنه، وسنة الله ثابتة ومضطردة وعامة غير مقتصرة على فرد. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala a nan ma ya nuna cewa hukuncinsa bai ɗaya ne, man ya'mal su'an yujza bihi. Haka hukuncin yake a da, haka kuma yanzu yake, haka kuma zai ci gaba da zama nan gaba, ba zai canza ba. Wannan shi ne umumin da ake magana, kuma bai taƙaita akan wani mutum ba ban da wani, kowa da kowa. Wa qawluhu ta'ala: wa in tantahu fa huwa khairul lakum wa in ta'udu na'ud. Wa in tantahu fa huwa khairul lakum, amma wa in ta'udu na'ud. Wa qala: wa qul lil ladhina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Saboda Allah yana nuna cewa hukuncin yana nan, ba zai canza ba a kowane lokaci, a kowane zamani. Duk sanda wasu suka yi, to Allah zai yi musu irin wannan. In suka yi, to zai sake musu irin wannan sakamakon, ba canza zai yi ba. To kaga wannan shine umumin da ake magana da shumuliyar. Wa min zalika qawluhu ta'ala: afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim. Sai ya ce: walil kafirina amsaluha, walil kafirina amsaluha. Fa akhbara anna hukma ash-shay'i hukmu mithlihi, anna hukma ash-shay'i hukmu mithlihi. Abinda wani yayi ya samu irin sakamako, to irin wani zai samu in yi irin aikinsa. Wa kadhalika kullu mawdi'in amara Allah subhanahu wa ta'ala fihi bis-sayri fil ard. A cikin Alqur'ani akwai gurare da yawa da Allah yake cewa: afalam yasiru fil ardi, afalam yasiru fil ard. To duka wani wuri da Allah ya umarni da bis-sayri fil ard, sawa'un kana as-sayru al-hissi ala al-aqdami wad-dawab, wanda mutane suke yi tafiya daga gari zuwa gari da ƙasa zuwa ƙasa a ƙafa ko akan dabbobi ko akan ababen hawa na yanzu na zamani, aw as-sayrul ma'nawi, ko kuma as-sayrul ma'nawi bitafakkuri wal i'tibar. Mutum yana zaune, hankalinsa ya tafi ya ga abubuwan da suka faru a baya da abubuwan da suka faru a cikin wasu al'ummomi. Wannan as-sayr ne ma'anawi. Zaune yake a ɗakinsa yana karatu, amma hankalinsa ya tafi ga labarin Samudawa da inda suka rayu da abin da suka yi da abin da Allah ya musu, Adawa da sauransu. Wannan shine as-sayrul ma'nawi, shi kuma yakunu bit-tafakkuri wal i'tibar. Aw kana al-lafzu ya'ummuhuma, as-sayr din ya ƙunshi duka, wa huwa as-sawab, Ya ƙunshi as-sayrul ma'nawi, wasu suka fassara shi da as-sayrul al-hissi, wasu kuma suka fassara da as-sayrul ma'nawi, wasu kuma suka ce al-lafzu ya ummu kila as-sayrain, as-sayr al-ma'nawi wal sayr al-hissi duka. Shine ya ce wa huwa as-sawab, wannan shine daidai. Wannan maganar Ibn al-Qayyim ce alaihi rahmatullah. Wa huwa as-sawab fa innahu yadullu ala al-i'tibari wal hadari an yahilla bil mukhatabin ma halla bi ulaika. ولهذا أمر سبحانه أولي الأبصار بالاعتبار بما حل بالمكذبين، ولولا أن حكم النذير، ونشيني محل الشاهد، ولولا أن حكم النذير حكم نذيره حتى تعبر العقول منه إليه لما حصل الاعتبار. Da ce abin da ya faru a 'yan baya ba shine zai faru ga wanda suka zo gaba ba, to da ba za a ce a itibari ba. To ta ina za a itibari tunda hukuncin ba ɗaya ba ne? A yi hukuncin, wato za a yi itibari ne idan ya zanto hukuncin iri ɗaya ne. A gaya maka cewa kaga abin da ya faru ga wani da wani da wani da wani, to kai ma in kai irin abin da suka yi fa, abin da zai biyo baya kenan. In ya zanto hukuncin daban-daban ne, kaga babu maganar a yi maka wa'azi da wannan, ce to ai su daban ni daban. Abin da za ka ba da ansa kenan, ce su daban ni daban. To amma ana gaya maka cewa ba kai ba daban ba kake da su, su ba daban suke da kai ba, baka fi su komai ba a gurin Allah. Duk sunnar Allah akan kuɗi iri ɗaya ce. Wa birraghmi min wuduhi hadhihi al-khasiyya, khasiyatu al-umum wa ash-shumul lis-sunan al-ilahiyyah fi al-insan, fa inna ba'd al-muslimin khususan fi hadhihi al-azminati al-mutaakhira. Duk da cewa wannan khasiyya din khasiyya ce wadda take wadiha ga duk wanda yake karanta Alqur'ani, zai ga dalilan da suke tabbatar da ita, abu ne wanda yake a fili, abu ne a fili. Yanzu ayoyi da muka kawo guda biyar, na san wani zai iya karo wasu ma akan wannan, tunda ba wai mahalli ba ne na istiqsa sai an kawo kowane abu, sai an kawo kowane dalili. Iya waɗannan biyar ɗin ma kaɗai sun nuna maka ƙarar cewa hukuncin Allah iri ɗaya ne, baya bambance waɗannan da waɗancan, cewa su waɗancan sun yi wa Allah kafirci da kaza da kaza, Allah ya musu hukunci, ku kuma yanzu ya ba ku dama ku je ku yi ta yi, ba abin da zai biyo baya. Babu inda Allah ya nuna haka, ya nuna shumul da umum. Shi yasa ma ya ce a yi itibari ɗin, ya ce fa'tabiru ya ulil absar. To tun da cewa wannan abu a fili yake, a bayyane yake, fa inna ba'd al-muslimin khususan fi hadhihi al-azminati al-mutaakhira yanzuruna ila anfusihim bi shay'in min al-khususiyya. Sai musulmi gari suke su daban ne, su daban ne. Wa yantaliquna fi umurihim faka'annahum mustathnawna min hadhihi al-qa'idati al-'amma. Saboda haka suna ganin kamar su Allah ba zai dabbaka wannan dokar akan su ba. Wa yatasarrafuna bi ruhin min at-tasami wa taqdis an-nafs hatta yadhunna ba'dhum annahum qad yantasiruna min ghayri al-khudu'i lis-sunan allati yakhda'u laha sa'iru al-bashar. Suna ganin kawai tunda su musulmi ne, to koma mai suke yi, koma mai suke wa Allah, Allah zai ba su nasara. Tare da cewa shi kuma Ubangiji subhanahu wataala ba hakan nan ya ba wa mu'minan farko nasara ba, sai da suka bi sunnonin da ya shimfiɗa. Ku zama mu'minai da gaske, masu bin Allah, masu imani da Allah, masu aiki da dokar Allah. Sai da ya shimfiɗa wannan kuma suka yi, sannan sai ba su nasara. To antumul a'launa in kuntum mu'minin, to kana haqqan alaina ce nasrul mu'minin. Saboda haka da sifar ku ta imani da cika waɗannan ƙa'idoji shine za ku samu nasara. Amma ba haka kawai don kun ce ku musulmi ne a baki ba, shikenan ku je ku yi ta abin da kuka ga dama, kuna ganin cewa idan wani abu ya taso kawai Allah zai ba ku nasara haka nan, ba tare da kun riƙe wannan sunna tashi ba. To wannan da yawa daga cikin musulmi yanzu haka suke zato, cewa ko ba su riƙe Allah ba, ba su yi aiki da dokar Allah ba, tunda su musulmi ne kawai ya kamata su samu nasara. Ita kuma sunna ba haka take ba. Na farko, me yasa suka samu nasara? Saboda sun kiyaye abin da Allah ya ce su kiyaye. To shi ma sai ya cika musu alkawarin su, alkawarin da ya musu. Ba su kiyaye ba, to shikenan maganar cewa su musulmi ne da baki, wannan ba za ta yi amfani ba. Dole sai sun bi wannan sunnar.
وينطلقون في أمورهم كأنهم مستثنون من هذه القاعدة العامة ويتصرفون بروح من التسامي، suna nuna wani fifiko da ɗaukaka da isa, wa taqdisin nafsi, hatta yadhunna ba'dhum annahum qad yantasiruna min ghairi al-khudu'i lis-sunan allati yakhda'u laha sa'irul bashar. Wa hadha wahmun watih, hadha wahmun watih la budda min tajannubihi. Fa inna al-muslim حين يرى المشكلة خاضعة لسنن عامة تنطبق على سائر البشر يدرك أنه يمكن أن يستفيد من الوقائع التاريخية البشرية التي حدثت للأقوام قديما وحديثا، والتي لا تزال تحدث الآن، وهي تجارب كثيرة تظهر فيها سنن تغير الأقوام التي يخضع لها المسلمون أيضا كأي قوم من الأقوام. Cewa Allah da ya ce inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Idan wata ni'ima kuma suke ciki, to su sani Allah ba zai ƙwace ni'imar haka ba. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Saboda haka sunnar da ta yi aiki a baya haka za ta yi aiki a yanzu. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Don haka abin da ya faru a baya ya zama musu tajarub ne, tajarub ce, tajriba ce wacce za su ɗauka su kwaikwaya. Suna son su yi nasara a cikin abu kaza abu kaza, to su duba su ga waɗanda suka yi nasara a baya waɗanne hanyoyi suka bi suka yi nasara. Mu ma sai mu gwada bin waɗannan hanyoyin. Sunnar Allah ɗaya ce, ba ta canza ba. Waɗannan dai kwanakin su muke da jujjuya su ga mutane, su ma sai su gwada, su gwada su gani. Shi yasa ake cewa wai yanzu me yasa ƙasashen musulmi da ake ta gaya musu cewa komawa ga dokokin Allah da shari'ar Allah da bin Allah a cikin hukunce-hukunce da tsare-tsare na mulki, na siyasa, na tattalin arziki, na zamantakewa da komai da komai, a koma hanyar Allah, nan ne za a samu mafita daga matsalolin da suke faruwa. Me yasa ba za su gwada ba? Tunda akwai tajriba a baya, kuma dukkanin tajarib ɗin nan najiha ne. An ganta a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a lokacin al-khilafar rashida, don an gani wannan juz'iyan, an gani a cikin wasu khulafa na Bani Umayya da Bani Abbas. An ga waɗanda suka ɗabbaka wannan dokoki na Ubangiji kuma aka yi nasara, aka yi nasara a lokacin daular Umar ibn Abdul Aziz, cikin ƙasa da shekara 2, shekara ta 99 ya zama shugaba, shekara 101 ya rasu. Amma a ɗan wannan tsokokin abin da aka gani na nasara ya wuce misali, ana buga misali da shi. To ya aka yi haka ta faru? Me yasa sauran al'ummomi a yanzu ba za su ce bari su gwada ba, ko da sau ɗaya ne su gani, ko da tenuwa ɗaya ce a gwada a gani mana, a gani a ga cewa abin da musulmi suke faɗa ɗin nan haka ne ko ba haka ba ne? To amma haka su kawai so ake so a ga canji ba tare da an bi hanyar canjin ba. Shi Ubangiji da ya halittar, shi ya kafa waɗannan dokokin na tafiyar da halitta. Kamar yadda muka ce, ita sunnar Allah fil bashar la ta taghayyar. Sunnar Allah alkauniya Allah yana iya canza ta, amma sunnar Allah fil bashar, fil insan, hadhihi thabita wa muttarida la tataghayyar. To a gwada mana a gani, amma an ki yarda a gwada din saboda shedan yayi banga banga, ya hana cewa a bi hanyar da ta dace. La aqudanna lahum siratakal mustaqim. Saboda haka hanyar mai kyau ya zo ya banga banga ya tare. Kana zuwa zaka biya fara gargadinka, ka sake ka bi wannan hanyar, kafiran duniya za su yi maka ca, za a jefe ka da ta'addanci, za a ce kana ɗaurewa ta'addanci gindi, kai ɗan kaza ne, ɗan kaza ne, mai tsatsauran ra'ayin addini ne, za a sa maka takunkumi na tattalin arziki, za a yanke alaƙa diplomasiya da kai, zai ta kawo maka abubuwa da yawa na tsoratarwa, na tsoratarwa. Inna ma zalikum ash-shaytan yukhawifu awliya'ahu, yukhawifunakum ay yukhawifunakum awliya'ahu. Yana tsoratar da ku masu abin da mabiyansa, cewa za su yi muku kaza, za su yi muku kaza. Gashi kuma cewa Allah ya fala takhafuhum wa khafuni. To saboda haka wannan shine tajarub na baya ya kamata, shine abin da shi abin nan Jawdat Sa'id yake faɗa a cikin littafinsa Hatta Yughayyiru Ma Bi Anfusihim.
Wannan quotation za ku ga sa shi a cikin baka biyu. Quotation ne daga littafin Hatta Yughayyiru Ma bi Anfusihim na al-katib Jawdat Sa'id. Al-khasiyatu ar-rabi'atu, wannan ita ce khasiyya ta huɗu, ta uku, ita ce khasiyatu shumul wal umum. Da haka sunnar ilahiyya fil bashar laha shumul wa umum. يعني هذه الخاصية كما قلنا هذه نتحدث عن سنة الله في البشر، في الإنسان. الخاصية الرابعة التداخل والتناسق. التداخل والتناسق، wato suna shiga juna sannan kuma suna aiki tare. Sunan al-ilahiyya fil bashar sunan ne daban-daban, kala-kala ne, kamar yadda muka faɗa a baya. Lin-nasr asbabuhu, walil hazima asbabuha, walil quwwati asbabuha, walil da'fi asbabuhu. Lakin hadhihi as-sunan kulluha ta'malu bitanasuq wa bitadakhul, tare suke aiki, duk da cewa kowane abu yana da sabab ɗinsa, amma kuma tare suke tafiya, kamar yadda za mu gani. Min khasa'is as-sunan al-ilahiyya annaha mutadakhila, فهي لا تعمل بصورة منفردة، بل منظومة واحدة تعمل بتداخل وتشابك، أي إن بعضها يكمل الآخر ويؤثر فيه سلبا أو إيجابا، فتكون حصيلتها ما هو كائن في حياة البشر بقدر الله تعالى وإرادته. Za su haɗu gaba ɗaya, kamar yadda dai kasan ana dafa abinci, ka zuba ruwa, a zuba gishiri, a zuba magi, a zuba yaji, a zuba kaza, a zuba kaza, sannan gaba ɗaya sai ba da kuma abin da ake so, abincin da ake so. To haka sunnonin suke aiki tare. Famin sunanillah anna Allah ta'ala yu'ti al-insana rizqan mu'ayyanan, yu'ti al-insana rizqan mu'ayyanan ma'a qat'i an-nazari an islamihi wa kufrihi. Kamar yadda Allah ce kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahzura. Wa hunaka sunanun ukhra ta'malu fi nafsi al-waqt. Duk da cewa ga wannan sunnar ta cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba wa mutum arziki ba tare da duba shi musulmi ne ko ba musulmi ba, da musulmi da wanda ba musulmi kowa Allah yana ba shi, ba a hana mutum saboda shi ba musulmi ba ne, ba a hana shi arziki. To wa ma anna wa hunaka sunanun ukhra ta'malu fi nafsi alwaqt haythu yubariku Allah ta'ala lil mu'min. Anan kaga wata sunna ta shigo, shi mu'mini idan aka bashi Allah sai ya sa albarka, kafiri ba a magana albarka a cikin dukiyarsa. Wa yamnahu tumanina, kuma zai bashi nutsuwa. Wa amma al-kafir fa ya'ishu 'aishatan dankan ma'a tawafur ar-rizqi wa kathratihi, ga arzikin da yawa amma kuma yana rayuwa cikin kunci. Ya kamata tunda yana da arziki da yawa ya fi kowa walwala, to amma babu walwalar. Za ƙasashen Scandinavia irin su Sweden da sauransu, ƙasashe ne da cikin ƙasashen Turai ba wanda ya kai su arziki, ba wanda ya kai ƙasashen Scandinavia arziki, amma kuma lissafi ya nuna cewa babu inda ake al'intihar, suicide, kamar waɗannan ƙasashen. Kamar waɗannan ƙasashen. A waɗannan ƙasashen mutum ba zai rasa ci da sha da matsuguni da kula da lafiya ba don baya da kuɗi ko don baya da aiki. Kana da aiki, ba ka da aiki, kana da matsuguni, kana da albashi, kana da kula da lafiyarka, in kana da 'ya'ya suna zuwa makaranta, duk gwamnati ta ɗauke wannan, ko kana da aiki ko ba ka da aiki. Amma kuma an gano cewa babu inda mutane suke kashe kansu saboda damuwa irin waɗannan ƙasashen. Ashe kaga ba yawan arzikin ba ne yake sawa a samu albarkarsa ko a samu nutsuwa. Shine a nan na yi ishara nace fayujadu hawadithul intihar fil mujtama'at al muraffaha al ghaniyya aktharu minhu fil mujtama'at al faqira al mu'dama. In ana magana talauci a shigo Afirka, ba inda ya kai Afirka talauci.
Amma su can sun fi mu kashe kansu. Nan labari ne ma a ce wani ya rataye kansa, sai ga ana ɗaukar shi a labari ne, saboda ba abu ne da yake faruwa akai-akai ba. Amma su can abu ne wanda ya zama ruwan dare. Ina tunawa Sarkin Dutse marigayi, Allah ya ji kansa da gafara, shi yake ba mu labari, ya ce lokacin da suke karatu a Amerika, akwai wani cikin 'ya'yan Amerikawan, ubansa babban mai kuɗi, ce shi in ya tashi zuwa makaranta ma a helicopter ake kashi, a helicopter ake zuwa ɗauke shi, ya wuce ma maganar ya tafi a mota ko min tsadatta, sai dai jirgi ya kawo shi, jirgi ya mai da shi. Amma kwatsam sai suka ji wata rana an tashi ana maganar ya kashe kansa. Kaga wannan ba wai ba rashi da yasa kashe kansa ba, wani abu ne can kuma Ubangiji ya takura masa a cikinsa, ya hana masa nutsuwa. Wa sababu kauni sunani la ta'malu kullu sunnatin minha bi suratin munfarida wa tastaqillu bi asbabiha wa athariha huwa tabi'atu al-insan nafsi, huwa tabi'atu al-insan nafsihi. Shi kansa dan adam ai ba haka kawai yake rayuwa shi kadai ba, dole yana ta rayuwa da abubuwan da suke kewaye da shi. Dan adam baya rayuwa shi kadai, ya ji cewa shi kadai zai iya rayuwa ba tare da ya buƙaci komai daga kowa ba. Rayuwa ba za ta yi ba, dole yana buƙatar wani abu daga wani ɗan uwansa, ko dai masa kyauta ko ya saya, dole ne sai da haka. To saboda haka ita ma sunnar tana da alaka, dole kai ma ita ma sunnar tana da alaka da wata sunnar. وتستقل بأسبابها وآثارها هو طبيعة الإنسان نفسه الذي وجدت هذه السنن لتنظيم حياته وضبطها، وطبيعة هذه الحياة نفسها والوظيفة التي أوجد الإنسان أساسا ليقوم بها ويؤديها. فلا إنسان تصلح دوافئه ونوازئه المختلفة لأن تلبى من خلال تلبية جانب أو جوانب منها دون سائرها، ولا الحياة التي أبدأها الله تعالى متلائمة وطبيعة الإنسان، والوظيفة التي كلفه القيام بها يمكن أن تصلح أو تصلح جوانبها المختلفة باستصلاح جانب أو جوانب منها دون سائرها. ولذلك لا يصلح هذه السنن أن تعمل متفرقة ولا آثارها أن تفسر بالعامل الواحد. Da ɗabi'ar ɗan adam da ɗabi'ar aikin da Allah ya ɗora masa ba zai yiwu ba ya yi shi kaɗai, dole sai ya nemo wasu abubuwa gefen tare da shi. To haka nan sunnonin su ma, ba kowace sunna ba za ta iya aiki ita kaɗai ba, sai tare da wasu sunnoni waɗanda Ubangiji Subhanahu wataala ya tsara rayuwar su tafi akan wannan. يقول الدكتور عبد الحليم حليم أويس، عبد الحليم أويس a cikin littafinsa Falsafatu Tarikh yake cewa inna tabi'ata muta'addida, inna tabi'ata muta'addida, lakinnaha aidan mutanasiqa ذات علاقة مشتركة، والإنسان متعدد ولكنه أيضا متشابك منسجم ذو علاقة مشتركة. وبالتالي فالتفسير الذي يجب أن يعتمد لنشوء الحضارات يجب أن يكون تفسيرا متمددا، لكنه في الوقت نفسه منسجم ذو علاقة مشتركة. وعلى أسباب هذا المقياس الواضح يجب أن تعرض كل التفسيرات. Ina magana fassara tarihi, tafsirin tarih, ba ka fassara shi da amil guda ɗaya ba, ka ce shi yake canza tarihin mutane. Ka fassara shi da amil ɗaya, ka ɗauki al'amilul iktisadi, ka ce shi ne yake kawo canji kawai don an samu canji ta fuskar tattalin arziki, amma ba a samu canji ta fuskar zamantakewa ba misali, ba a samu canji ta fuskar siyasa da mulki ba, wannan ba zai kawo canji a tarihi ba. Saboda haka dole waɗannan abubuwa tare suke aiki. Dan adam yadda ba zai yadda yake ɗan adam, kowane ɗan adam yana cin gashin kansa a matsayinsa na ɗan adam, amma ba zai rayu shi kaɗai ba, dole sai ya rayu da wasu abubuwa, kuma buƙatarsa ba ɗaya bace, buƙatarsa tana da yawa. To haka tarihin nasa shi ma, tarihin nasa ai kamar qalam ne nashi, kamar qalam ne, kamar molo ne da ake sa shi a ciki. Don haka dole ya tafi daidai da size ɗinsa.
Ba zai zama ya zama molo wanda za a sa ɗin shi ba, in zanto size ɗin nashi ɗan ƙarami ne, ba zai shiga ciki ba. Saboda haka shi tarihi wanda shine ahdath da nata'ijuha, aka ce tarihi ana nufin ahdath wa nata'ijul ahdath, abubuwa ne suka faru suka ba da wata natija, su ne tarihi. Ai duk tarihi in ka koma za ka ga cewa ahdath ne, abubuwa ne. In ka ɗauki littattafan tarihi irin su Albidaya wa Nihaya, irin su Tarihul Islam na Zahabi, da sauran littattafan tarihi na Ibnu Asir da sauransu, za ka ga cewa a shekaru da suka tsara su. Wa fi sana kaza hasala kaza wa kaza wa kaza, wa fi hadhihi sana kharaja fulan, wa fi hadhihi. Za ka cewa duk tarihin wasu abubuwa ne suka yi ta faruwa a wannan shekarar, wane ya karɓi mulki, wane nan mai kaza kaza ne, da ya karɓi mulki kaza ya faru, kaza ya faru. Sai a ce kuma da shekara ta zagayo wane ya hambare shi, ya zo ya ƙwace mulki, ya yi kaza. To kuma duk waɗannan abubuwan da suke faruwa suna da wasu nata'ij da wasu asar da suke haifarwa. Da ya hambare shi sai gari ya rikici, aka yi ta rigima. Kaga me ya jawo wannan rikicewar gari? Hambare wannan sarki. Me yasa aka hambare sarkin? Watakila azzalimi ne, watakila ba ya da abin nan, ba mutum ne mai kuzari ba, ba mutum ne mai kazar-kazar ba, mutum ne wanda yake labo-labo. Saboda haka aka samu wani mai ƙarfi ya bige shi. Za ka samu cewa wasu asbab ne suka haifar da wasu ahdath, ahdath ɗin wasu suka ba da nata'ij. Duk tarihi haka yake. To saboda haka kuma duk sanda wani abu ya faru, to kuma zai asar. A ce lokacin da aka gari ya hargitse, sai kuma kayan farashi suka tashi saboda 'yan kasuwa sun daina shigowa garin. Kaga ya yi tasiri a mai kuma mutane sai suka dinga ƙaura, aka dinga hijira, ana gudu, ana gudu. Ya yi tarihi akan geografiya ta demography na garin, yawan mutanen garin sun ragu, taƙila kuma noma zai ragu da sauran abubuwa. Saboda haka duk tarihi haka yake, ba bambanci tsakanin tarihin da da na yanzu, abubuwa duk suna faruwa a haka. Saboda haka ahdath ne. To waɗannan ahdath ɗin kuma mutadakhila, duk wani hadath zai ba da wata natija a wasu ɓangarorin. Saka duk in ka tashi sai ka kalle su gaba ɗaya, sannan za ka iya fassara abin da ya faru a tarihi. Ba ka iya kallon abu guda ɗaya ba. Shi yasa za mu ga tabi'atul al-bahth al-mu'asir, al-buhuth al-haditha, idan za ka yi magana akan wani malami, za ka faɗi alhalar siyasiyya, alhalar iktisadiyya, alhalar kaza, alhalar ijtima'iyya. Saboda mai? Saboda dole tana da tasiri a rayuwarsa shi ma, dole tana da tasiri a rayuwar da ya yi, saboda insanu ibnu bi'atihi, yadda bi'arsa take haka zai taso, zai taso. Ko da zai ma wani abubuwa bore, to ba zai fita dai daga cikin wannan bi'ar da ya rayu a cikinta ba. An fahimci wannan? To shine abin da shi Abdul Halim Wais anan yake faɗa. Wa shawahidu hadhihi al-khasiyya fi al-Qur'ani kathiratun jiddan. Min dhalika najid fi ayatin kathira الارتباط بين الإيمان بالله وبين عدد من مظاهر الحياة المادية. Allah ya haɗa tsakanin imani da Allah da kuma rayuwa ta yau da gobe, cewa suna da alaƙa. Ka ragadil aish wa kasratil barakat wa kattamkini wal istikhlaf fil ard. Duka Allah ya haɗa waɗannan abubuwa tare da imani. In akwai imani aka bi Allah, to Allah zai kawo yalwar rayuwa, zai sanya wa rayuwar albarka, zai ba ku tamkin, kafuwa a bayan ƙasa, zai ba ku halifanci a bayan ƙasa. Wa baina mazahir alhayat alma'nawiyya kal amni, za a samu zaman lafiya, wa tumanina, da nutsuwa. Wa ma huwa mu'allafun minhuma ma'an kal hayat at-tayyiba, waɗanda waɗannan abubuwan kuma su ne rayuwa mai kyau. Za mu ga duk Alƙur'ani ya haɗa waɗannan abubuwa duk guri guda. Duk wannan sunan ne na Ubangiji, amma mutadakhila ma ba'd. Ya haɗa rayuwarka ta imani da abin da kake ƙudurcewa dangane da Ubangijinka da kuma rayuwarka ta sarari, alhayatul maddiya ɗinka. Qala ta'ala: walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Wa qala Hud alayhi salam liqaumihi: wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Za mu ga ya hada alhayatul maddiya Da kuma imani da istighfari da Allah subhanahu wataala da tuba, da kuma ya hada shi da alhaya al-iqtisadiyya da alhaya al-askariyya, quwwa ila quwwa, bi ahsani ma kanu ya'malun. Wa ghayru dhalika min al-ayat al-kathira fi hadha al-ma'na. Wa hakadha yubarhinu al-Qur'anu ala 'umqi hadhihi al-khasiyyah biwuduh. Haka al-Qur'ani yake tabbatar da wannan bi hadha al-wuduh, wa yu'akkidu at-tabi'ah at-takamuliyya, ويؤكد الطبيعة التكاملية بين مجموعة السنن التي تضبط حياة البشر حينما يمزج بين المعنوي والحسي. Zamu ga المعنوي abin da ya shafi imani da tsoron Allah da istighfari da tuba, da kuma alhissi abin da ya shafi ruwan sama da ƙarfi da sauransu da tumanina. Wa amalil qulubi wa amalil jawarih liyakhluqa minha insanan sawiyan wa ummatan khallaqa ra'ida. ومثال آخر يتبين من خلاله خاصية التداخل والتناسق بين مجموعة السنن الإلهية في حياة الإنسان هو النصر. Ga wani misali da ya danganci nasara. فإنه حصيلة متعلقة بعدة أسباب. النصر natija ce da take da alaƙa da asbab daban-daban. منها ما هو معنوي، من هذه الأسباب ما هو معنوي، ومنها ما هو مادي. ثم إنه لا غنى عن أي شيء، لا غنى عن شيء منها، فكلها ذات تأثير. Saboda haka a ce ku yi imani, فاثبتوا واذكروا الله، فاثبتوا، الثبات في ميدان المعركة هذا شيء مادي، واذكروا الله كثيرا هذا شيء معنوي لعلكم تفلحون، وأطيعوا الله ورسوله هذا شيء معنوي. Sai kuma aka ce ولا تنازعوا، وهذا شيء حسي بارز في حياة، ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين، ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط. Za mu ga cewa waɗannan asbab duka Ubangiji ya haɗa su da wannan nasara ce, amma Allah ya haɗa ta da waɗannan asbab ɗin. In kuna son nasara, sai kun bi waɗannan matakan sannan ku samu nasara. Wa yuqasu ala al-imani wan nasr sa'iru shu'unil hayat. To wannan shine ƙarshen waɗannan khasiyat guda huɗu ko? Khasiya guda huɗu. Su ne mai khasiya ta farko? Khasiya ta farko mu zano su a haka. Khasiyatu thabat, thumma al-ittirad, thumma ash-shumuliyya wal umum, thumma التداخل والتناسق. هذه هي أربع خاصيات التي تختص بها السنن الإلهية. Ina fatan abin ya fito fili. To sai mu je ga khatima. Khatima natija ce kawai ta abin da ya gudana. Al-khatima. Wa akhiran, hadhihi jawlatun qasira fi bayan as-sunan al-ilahiyyah bi qismayha bayanan mujmalan واستجلاء لخصائصها. Akwai lamun ko واستجلاء خصائصها zai iya yiwa ba lamun din ba. بيانا مجملا واستجلاء خصائصها من جهة اجتماع القسمين في المصدر وفي الأهداف وافتراقهما في وضوح السنن الكونية وسهولة التعرف على نتائجها، بخلاف السنن الاجتماعية المتعلقة بحياة الأفراد والأمم والجماعات، فإنها تغيب عن أكثر الناس. السنن الاجتماعية تغيب عن أكثر الناس، فيعملون أعمالا يرجون نتائج لا يمكن أبدا تحققها من ذلك السبيل بمقتضى سنة الله في البشر. Za su kama wasu abubuwa kuma suna so su ga natijar da suke so su gani, tare da cewa sunnar Allah kuma ta hukunta haka ba, haka ba za su ga wannan natijar ba. Wa inna ma yahsulu ma jarat adatullahi an yahsula fi nadha'iriha. Irin yadda ya faru a ire-iren waɗanda suka yi aiki irin naku shine kuma zai faru da ku, ba ta yadda za ku ga canji. وتجلى واضحا من هذه الدراسة الموجزة خصائص السنن الإلهية من حيث الثبات والاضطراد، ومن جهة العموم والشمول، وما بينهما من تداخل وتناسق. Waɗannan su ne khasa'is ɗin suna a sadara biyu. مما يجعل إدراك ذلك كله مدعاة وسببا للقيام بتصحيح المسار.
والسعي في اتجاه صحيح نحو تحقيق الغايات وتحصيل المقاصد المرجوة في حياة الأمة دنيا وأخرى. In an fahimci wannan, to zai sa a san hanyar da ta dace a bi, a gane hanyar da ta dace a bi domin a cimma buƙatar da ake nema, a cimma manufar da ake so a samu. Inna hajm al-ma'sat allati ta'ishuha al-bashariyah bi asriha al-yawm wal ummatu al-islamiyyah ala wajhi al-khusus natijun an ghiyab fiqh hadhihi as-sunan wa ahkamiha fi hayat al-bashar. Wannan fiqhun shi aka rasa a rayuwar dan adam a yau, yasa ake ta wannan dirkaniyar, ai ta canje-canjen gwamnatoci da shugabanni, amma natijar rubbama ila al-aswa. Maimakon a ga gyara, watakila sai a da ana cewa ina ma gara jiya. إن حجم المأساة التي تعيشها البشرية بأسرها اليوم والأمة الإسلامية على وجه الخصوص ناتج عن غياب فقه هذه السنن وأحكامها في حياة البشر، ولا سيما تلك السنن التي تتعلق بحياة البشر أنفسهم. سنة الكونية waɗannan ɗan adam yana bincike a kanta kuma yana gada ta ɗinta, kuma dama ita sunna ce qahriya, la takhda'u li iradati huwa. Saboda haka anan ba shi da mushkila da sunna alkauniya, ba shi da mushkila da ita, saboda ita la takhda'u li iradatihi, inma hiya qahriyya kama sabaqa an dhakarna. Lakin sunan al-ilahiyya allati tata'allaqu bil bashar, فالله سبحانه وتعالى جعل للإنسان فيها إرادة واختيارا، جعل له إرادة واختيارا، كذابنا كو كذابنا. Shi yasa dan adam anan yake da matsala, saboda ya ƙi yarda ya zaɓi hanyar da ta dace, kuma so yake ga kyakkyawar natija, kaga ba zai samu ba. Wala siyama tilka sunan allati tata'allaqu bi hayati al-bashari anfusihim, فابتعدت البشرية عن تحقيق السعادة والاستقرار لنفسها في هذه الحياة، مع أن في سيرها الحثيث لا مع ما في سيرها الحثيث بنفسها نحو الحاوية والشقاء. الإنسان هو الذي يسأل الآن سعيا حثيثا نحو الشقاء، نحو الهاوية. فالشقاء معلق عليه يهدد حياته. مع ما في سيرها الحثيث، أي سير البشرية الحثيث بنفسها نحو الهاوية والشقاء الأبدي والعذاب السرمدي الذي ينتظرها يوم القيامة. وابتعدت الأمة الإسلامية جمعاء عن فقه تلك السنن الإلهية كلها، بما في ذلك بما فيها السنن الكونية. Mu musulmi matsalar har sunan الكونية din lam nafqaha. Bature ya fahimci sunan kauniya wani abu ne da Allah ya hore dan adam, wa sakhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Saboda haka yana bincike dan ya gano wannan taskhirin da Allah ya masa. Da haka kullum bincike yake yana gano abubuwan da suke masa amfani a rayuwarsa, wanda wannan daman kamar yadda muka faɗa a baya mutah ne lil jami', la farqa bainal kafiri wal muslim fi zalika. Wanda yafi kowa zurfafa bincike shi zai fi kowa morar waɗannan sunan. To mu musulmi bayan sunanin lahi fil bashar da muka yi watsi da ita, to sunan kauniyar ma mun yi watsi da ita, sai dai mu dogara da abin da waɗancan suka yi, sai dai binciken su. Mu mun kasa yin namu. Wabta'adat al-ummatu al-islamiyyah jam'a an fiqh tilka as-sunan al-ilahiyyah kullaha bima fiha as-sunan al-kawniyya, falam yas'u ila al-akhdh bi asbab al-hayat al-maddiyah واستيعابها والانسجام معها وفق سنة الله الكونية، والبحث أما أودع الله فيها من أسباب المعيشة للجنس البشري على هذه البسيطة، كما قال تعالى: ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. وابتعدوا مع ذلك عن مراعاة السنن الإلهية الاجتماعية وفقهها في مجالات النصر والهزيمة والعز والهوان والنهوض والانحطاط والقوة والضعف، فتهاونوا بشرع الله بأوامره ونواهيه وحدوده وأحكامه، فهم لا بأمر الدنيا نهضوا ولا في طريق الآخرة سلكوا، فازداد هوانهم وتفاقمت مشكلاتهم، فلا منفذ لهم إلا العودة إلى دينهم والتمسك بكتاب ربهم وسنة نبيهم عليه الصلاة والسلام.
فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم بأذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Wannan fakarar ta ƙarshe, jumlar ƙarshe, ita ce maganin. La yanzi'uhu, kaskancin da za ku rayu cikin sa ba Allah ba zai ɗauke muku shi ba, hatta tarji'u ila dinikum. Akhrajahu Abu Dawud wa ghayruhu min hadith Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Muna da lokaci?
To, malam ya tambaye mu muna da lokaci. 'Yan jaridu suna zura min idanu, na ƙara lokaci. Na biyu, saboda za mu ɗan so ai malam ya ɗan ji daga mahalarta ko akwai wasu 'yan tambayoyi. Amma gabanin haka zan sanar da malam cewa gabanin ya zo mun zauna dukanmu mun yi matsaya akan waɗannan abubuwa guda biyu. Mun fahimci matuƙar buƙatar mu na mu fahimci wannan zancen da kuma ƙara wato ƙoƙarin ganin yadda ɗan adam zai sanya shi a cikin ayyukansa na yau da kullum ma ba kuma na al'umma ba, don ya ci gajiyar amfanin wannan ilimi. Sai muka yanke matsaya kamar haka cewa in Allah ya kai mu ranar 25 da 26 ga watan Afrilu, that is nan da wata na 18, 19, Allah muka albarka, an kawo wancan aka rushe shi ko 18, 19 a matsayin ranar da za a sake haɗuwa kwana biyu, a sake samo wanda daga cikinmu ba ni ba ya ci gaba da jagorantar mu, mai zamto a wannan kalan tattaunawa da za a yi don ya zamto cewa mu ya mu ƙara fahimtar wannan abu saboda buƙatar mu zuwa a gare shi. Sannan mun sanya kwamiti wanda za su zamto su ne za su ɗauki a ɗawainiyar shirya wannan abu ƙarƙashin jagorancin wani dattijan saurayi, malam ya yi ritaya amma bai tsoho ba, Dr. Jibril Yamrat. Ɗalibin ka ne malam, daga nesa baka san shi ba, duk inda kake yana nan. Ya malami ne a makarantar koyar da alƙalai da harkokin addinin musulunci a garin Misau, da kuma wani can Malam Isa Muhammad Musa, wanda shi ma ɗalibin ilimi ne tsawon shekaru, irin grassroots ustaz nan ne wanda aka faro tun ana titibiri. Alhamdulillah, ɗaya daga cikin ɗaliban markazin Malam Shayawu. Sai kuma ga wani can Malam Isa, ba ya kawo wasu nan sauka wata mana na san shi shekara ta fi 30, ina auren kawar matata ne ma. Sannan saboda shi tsabar da awama a gurin da aure auro sabuwar musulunta wanda ita ce amaryarsa, kaga ka san ba na san shi ko kuma abubuwan sa na ban mamaki. To sai aka hada waɗannan su ne, yayin da kuma Malam Dauda da Malam Ahmad Tijjani su zamto iyayen wannan majalisi. Ba ƙungiya aka kawo ba, kawai dai su ake yi ya zamto cewa a ci gaba da irin wannan alheri a ƙarƙashin su. Kuma suka ce muka ce abin da ya kashe a majalisinmu na Alfiya kenan, in ce musu ba haka ba ne ba ne matsala ta ce ya kamata ringa ɗaukan laifuka na, sannan kuma in gyara. Gyarawan shine mai da abu cikin mai tsari irin
Yana buƙatar sabat da al-ittirat.
Malai da ce kun ji malai, saboda kun gana buƙatar sabat da mai da al-ittirat, saboda haka zai sa waɗannan abubuwa namu duka mai su ƙara ingantuwa, su ƙara gyaruwa. Muna kuma godiya matuƙa wa malam, Allah ya saka masa alheri. To ban sani ba, gabanin a yi godiya daga manyanmu, sannan za mu so in akwai mai tambaya, kar ka tambaya mana matsalar fiƙi ko usulu ko hadisi, inda zai yi ya zamto cewa kan wannan abun.
Kan wannan ɗin ma ba in zai yiwu ba.
To ba zai yi ban malam. Ko malam ina baka tabbacin wannan nan wanda kusan rabin gurin nan kowa na san shi sama da shekara 10.
Masha Allah.
Haka ne?
Wanda kaga ban san su ba, kawai yara ne ƙanana, saboda a ba su ƙananan shekaru nake nufi, ba ƙananan ilimi ba. Galibin su wasu ma sa digiri uku, biyu, yana akwai huɗu ma da wani ya samu. Kuma limaman juma'a ne, ustadai ne, malamai ne, masu karantarwa ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa masu albarka. Mafiya yawan su abokaina ne, abokan gwagwarmaya ta ce, wasu ma ajinmu ɗaya da su a tun muna haya Islam. Kuma da wannan zan yi amfani in sanar da wani abu da Malam Adam a wele yake in faɗa wa musamman wanda suke zuwa majalisin Malam Shaya'u, ba ma su ba, da dukkan sauran kowa ma wanda ya samu dama ya raka su zuwa gaida wani fitaccen ɗalibin ilimi a garin nan, Malam Abdullahi Gandroba, wanda ni ajinmu ɗaya, yana bayana a high Islam da aji ɗaya, amma malam ya zama mashlul haka, shalal ɗinsa, amma har yanzu haka ake ɗauko shi, baya iya ko tafiya, a zo a jibge shi a duk inda ake mai. Saboda haka yana son yana daga cikin abin da yanzu zai ɗaga hankalinsa ya ku je ba shi haƙuri ne, ya san abin da zai gani shine da ba ku shirya ɗauko shi kun kawo shi mai ba irin wannan mai majalisin ba. Sannan in kun za ku je kuma ku je da wani abu a hannunku. Allah saka muku da alheri. Na'am. Akwai wani mai ɗan ba tsokaci ba, tambaya kan abin da aka yi, ko kun gane komai?
Sun gane komai, sun gane komai. Ga wani abu yanka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ma Allah madaukakin sarki da muka samu wannan dama, wani dama ne kamar na zinare. Muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa yawan shekaru masu albarka dangane da gudunmawar da yake bayarwa ma addini, musamman mutanen wannan gari na Bauchi. Mutane ne wanda muke kafewa, musamman matasan mu akan sunna, kuma mu bita, musamman muka samu wanda za su jamu. Allah ya saka malam da alkhairi. Ni tambaya na kuma neman ƙarin bayani misali da muka aka yi mana nan karatu daga wancan satin, na fahimci waɗansu abubuwa, yanzu ma muka
Oh, shikenan. To. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ina ga abubuwan da muka karanta sun shiga kwakwale, kuma sunnar Allah ɗin ɗaya ce, yadda muka ce ba ta canzawa, ba ta canzawa. Idan ka saki sunnar Allah fil bashar, to abin da zai dawo kuma yana aiki shine sunnar Allah fil kaun. Nata'ij ɗin za su koma abin da in faɗa ne, wanda ya fi makami, ya fi ƙarfi, shine zai nasara ƙarshe. Saboda yanzu babu wani abu da kai zai rinjayar da janibin naka. Daman can imani ne yake sawa Allah subhanahu wataala ya albarka cikin abin da kake da shi na arziki, ya ƙara maka ƙarfi kan ƙarfinka da ‘yan kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atin kathiratin bi iznillah, da ire-iren waɗannan duka, saboda janibin imanin ka da Allah da riko da hanyoyin da ya ce maka da bin abin zai sa shi kuma ya karfafe ka, ko da da ‘yan kaɗan ka fito sai ka yi nasara. To amma ka saki wannan, to shikenan sai a koma kuma at-tawazunul maddi, waye yafi wani yawan mutane, waye yafi wani ƙarfin makamai, waye yafi wani ƙarfin technology, dan kuma shine zai yi aiki. So ina ga abin a fili yake ƙarara. In ka kula, ai su yanzu al'ummomin ma na musulmi ai tsoron faɗan ma suke, ba magana ce ta wai su faɗa ba a ce wani yayi nasara akan su, ko su tsoro ma suke su faɗan, suna ma jin tsoro. Kafin akwai abin da na so in a cikin sabtul maraji da masadir mana ishara zuwa ga wasu littattafai waɗanda suke muhimmai ga wanda ya samu ittila'i a kansu, wanda sun yi magana akan wannan sunanin ilahiyya din. A ciki za mu ga akwai littafin Jaudat Sa'id, ina jin cikin karatu mun ambace shi, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Jaudat Sa'id. Akwai littafin Al-Humayyid, Sunanullahi fil Umam, ina jin sunan shi Abdul Karim Al-Humayyid, Sunanullahi fil umam min khilal ayati al-Qur'an al-Karim. Sunanullahi fil umam min khilal ayati al-Qur'an al-Karim. Ina ji wannan risala ce ma ilmiya, risala ce ilmiya fi ihda jami'at al-mamlaka. Sannan akwai littafin Zaidan, Abdulkarim Zaidan. Abdulkarim Zaidan za a gan shi na kusa da ƙarshe a wannan shafin na 24, as-sunanul ilahiyya fil umami wal jama'at wal afrad fi shari'at al-islamiyya. Shi ma littafi ne babba, mujallad ne. Sannan idan muka tafi shafin gaba na 25, can tsakiya akwai littafin Abdulaziz al-Julayyil, ba Jalil ba, kaka ce Jalil, al-Julayyil. Yana da littafi Sunanul Ilahiyya al-Waqafat at-Tarbawiyya fi Dawi Surat al-An'am, shi ma mujallad ne guda. A can ƙarshe akwai littafin Majdi Muhammad Ashur, Sunanul Ilahiyya fil Umam wal Afrad fi al-Qur'an al-Karim, Usul wa Dawabit. Waɗannan duka littafai ne waɗanda aka rubuta su musamman akan wannan. Sauran kuma abubuwa sun zo ne a cikin fi thanaya kalam ulama qadiman wa hadithan, kamar yadda kuka ta jin maganganun su Ibn Taymiyyah, su Muhammad Rashid Rida da Al'allama Ibn Ashur, Ibn al-Qayyim da sauransu. Wannan kuma cikin maganganun su musamman a littafan tafsiri, musamman littafan tafsiri suna cike da bayanin abubuwan da suka isharat akan sunan ilahiyya, musamman akan ayoyin da suka yi magana akan wannan. Zaka ga isharat mabthutha fi sanaya kalam ulama. So wannan shine na so na kara.
To yan uwa, mafita sabon littafin ko kuma akan da shi a binciko shi a intanet, akwai shi a PDF ko da shi ya ne a yi, in kuma bai ƙarfin ba sai a mu ajiye shi ko da a yi printing ko sai a saka shi mai a maktaba, ba wani abu ne ba wanda.
Wannan kuma za mu yi ƙoƙari mai da ita 'yan risala 'yan karama haka ko da karantarwa wannan. A shi kuma wannan muzakkira insha Allah za mu yi ƙoƙari mai da ita risala 'yan karama da ko da mutum zai karantar zamana yana da ita kuma zai iya samun ta insha Allah.
Insha Allah. Kuma malamin san zai amfani shi a ciki saboda yana da daɗi mana yanzu malamin da ka ambaci suna na a yanzu littafin ka har yanzu gurin na kullum yana karanta, na tashi yana fara karanta gurin da ba ni karanta littafin. So muka ji cewa ko ci ya fito ko mu ma za mu ji jin daɗi cewa mu ne muka fara jin wannan abu, tunda musalsal bil awwaliyat na malaman hadisi inda ba wani abu ne wanda yake na alfaharin albarin ilimi ba, da ba za a ware shi a matsayin nau'i na anwa'ul ulumul hadisi ba. Na'am, wani ga wancan Usman ne, Usman ne kawai, bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya saka da kai da wannan da muka samu.
To.
Ya yi musu kama. Ana mana rayuwa. Wannan tambaya ta ita ce, ya yi haƙuri ya saboda ƙaramin albarka kuma sun tambaci karatu na ilimin mu ne kuma sai muka farin ciki. Malam, kamar yadda aka mana bayani cewa ita sunan lahi ilahiyya al-bashariya la ta gayya. Ana kamar damu ga ana babu kisosin al'umma da suka gabata. An zo ko an turo musu mai gargaɗi a kan su bar kaza, in suka yi taurin kai suka ci gaba sai Allah sai ya halaka da su. Da kuma sai muka yanzu gashi lokacin irin ayyukan suna faruwa, in kuma ana ta gargaɗi, amma kuma wannan sunna Allah ta halaka da su gaba ɗaya ba ta yi ba har yanzu. Za mu ce nan sunan lahi al-bashariya gayyar za ta zama shi ne tambaya insha Allah. Assalamu alaikum.
Wannan sunnatul iqab ce, sunnatul iqab nau'in uqubar kuma ai da mun mukhtalif, yakhtalif min hadhihi al-umma li umma. Ko su can wani a ruwa, wani Allah ya kifar da ƙasa, wani ya aiko mala'iku su yi tsawa, wani abu nan, amma dai duk gaba ɗaya tajtami fi al-iqab.
Wannan al'umma ita Allah subhanahu wataala ba ya ɗauki iqabar uqubar da kanta ba ne, sai dai bai sanya ta uquba amma ba, amma uqubar tana nan. Yanzu abubuwan da muke gani na kaskanci da wulakanci da a zo har cikin gidan mutum a takure masa hancinsa, a bibbige shi, kuma a koma gefe a ce masa ɗan ta'adda, kuma a ɗau mataki a kansa. Saboda haka uqubar tana nan. Ita sunnar a nan ita ce sunnatul iqab, cewa duk wanda ya abu kaza za a masa uquba. So sana nan bata canza ba. Maganar kalar da za a yi wa wannan uquba ita aka yi ma wannan, ko a da can ai da bambanci, ko a da can da bambanci. Kuma al'ummomi da dama yanzu, al'ummar Annabi Ibrahim, kaji cewa an halaka su? Ai ba halaka su. Ko kaji labarin cewa al'ummar Annabi Ibrahim an halaka su gaba ɗaya? Amma dai uqubar Ubangiji din tana nan. So sunnar tana nan dan ta tagayyar. Sunnatul iqab tace sunnatul jaza. In kana so ka dunkula abin gaba ɗaya, sunnatul jaza, sawa'un ya zama mai kyau ko mara kyau, babu magana canji. Kuma kakka manta Allah ne ya ce ba canjin ai.
Na'am. Za mu sake ɗauka mutum ɗaya ko biyu nan fa. Da Malam Isa bai can can sama. Daga shi sai wa nan? Sai kai. Ido na ya ɗauke babuna. Wa alaikum salam.
Muna ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alheri. A nukta ta ƙarshe wajen Fatima ɗin nan, inda aka kawo hadisi na Muhammad bin Abu bin Qayyim na cewa idan mutane suka yi watsi da jihadi, al'amarin jihadi, suka kama kasuwanci da noma, Allah zai sallata musu zulla. To shin wato kamar abu ne da yake bukatan gaskiya a wayar mana da kai. Shin wannan abu ne da ya wato haƙƙi ne wanda yake da ya tsoro a kan ɗaiɗaikun al'umma, wajibi ne, abin da yake nufi fardu aini ne ko fardu kifaya? Sa'annan kuma idan al'umman ta yi watsi da shi, wani lokaci ne zai zama al'umma ta haɗu gaba ɗaya ta zama ta yi laifi saboda yin sakaci da wannan ɓangare? Kuma menene sharuɗa ɗin da ƙa'idojin da ya kamata a tashi?
Eh, shi. Malam, ba tambaya kake ba. Wannan wata lacca ce kake so a yi maka da sharuɗa da ƙa'idoji da bayanin ya fardu kifaya, fardu ayin, yaushe kaza, yaushe kaza. Wannan ba tambaya bace. Ita tambaya, an aka ce kai tambaya juz'iyya za ka tambaya kamar yadda wacce ya tambaya. Amma an kai wata tambayar da za ta buƙaci muhadarat ma, wataƙila ba muhadara ɗaya ba, muhadarat. Yanzu kai ta'ishu hadha alwaqi, ta'ishu hadha alwaqi alladhi na'ishu fi alwaqi huwa akbar tafsir li hadha alhadith. Shin al'umma ta'ishu alhawan wa dhul kubra la ta'ish? Ta'ish shine babban tafsirin. Al'umma ta koma kawai maganar kuɗi ake magana, ya za a samu kuɗi, magana ya za a samu kuɗi, amma ba yadda za a kare addini ba. Kalmar jihad ba wai tana nufin kowane lokaci aka ambace ta kawai ka tafi kan ɗaukan makami ba. الجهاد أنواع: الجهاد بالمال، الجهاد بالنفس، الجهاد بالعلم، بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Duk wannan ɓangare ne na jihadi. To in al'umma duk ta yi watsi da wannan aka koma magana addini, shi yasa ƙarshen addinin, ƙarshen hadisin ai ya fassara maka abin da duk ake nufi. A dunkule ana nufin ta yi watsi da addini. Shine Allah ya ce hatta tarji'u ila dinikum. Sauraka ana maganar an yi watsi da addini, an koma harkar duniya ce kawai a gabanmu, babu magana addini. Addini ba ya da ma gurbi yanzu a tsarin abin constitution na ƙasa. Addini bai da gurbi, ba da wani gata, kawai wani abu ne da ya shafe ka, kai ka je kai kayanka wanda kake so. Haka shi constitution ya faɗa, kowa ya je addini da ya zaɓa. Ba wani addini da shi aka yarda cewa shi ne addinin ƙasa, kuma shi za a yi ƙoƙarin kirawo mutane su yi shi cikin hikima da wa'azi mai kyau. Babu wannan. So wannan shi ne abin da ake nufi. Amma yaya al'umma ta kai ga wannan matsayi? Ai ka kula cewa al'umma Ba wai tun yanzu ne abin ya faru ba, abu ne wanda ya ɗauko mai tsawo a tarihi har ya zo ga yanayin da ake ciki, al'umma kuma ta wayi gari a cikin zul ɗin da Annabi ya faɗa. Wannan kowa da kowa ya sani, ba wai ƙasanmu kawai ka kalli a Najeriya, a duk duniya ka kalla. Yanzu abin da ƙasashen nan na Turawa suke yi da Yahudawa da sauransu, ai duk cikin zul ɗin ne. Inda al'umma tana da ƙarfi har an isa a yi mata haka, ba za a yi ba. Saboda haka kalli abin bishimuliyatihi, kada ka kalli wata juz'iyya guda ɗaya. Na'am.
Ina fatan dai ba da su bayanin nufin cewa ko noma da kiwo ne ba ne. Na'am, gabawan Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sunana Hamza Muhammad Babaki Madaki, wanda aka fi sani da Alƙaida.
Oh, Alƙaida ne kemis. Na'am.
A Allah muna godiya a wannan matsala ta sunan lafiya, wato kada ce na yi sauke da yake mai domin gaskiyar al'amari shine a cikin karatun na fahimci inda Allah subhanahu wa ta'ala yake son bayinsa kuma yake musu bayani domin su gane da suka gabata a magabata kuma mu kiyaye, kuma ya gwada mana yadda Allah yake son bayinsa hanyar da yake musu bayani illa ta musu gane da kyau. Allah ya saka da alkhairi. Allah gafarta, tambaya na ita ce game da bayani da aka yi a wata gaba cewa in ka ga abubuwa suna samun mutane sakamakon kaucewa waɗanda suna suka yi. To abin da ya dame ni, Allah gafarta, ni ina da wata fahimta a baya, yanzu kuma wata fahimta ta sake shigowa. Shi ne muna a Bauchi, idan ka ga mutum yana ɗanɗana kuɗarsa, ma'ana yana shan wahala a rayuwa, akwai abin da muke cewa tebura, jam'i ne na tebur, wato yana shan wahala sosai. To tambaya ta, Allah gafarta, ana shi ne idan mutum yana shan wahala a rayuwa misali, dole ne kawai abin da ya jawo ma kansa ne shi ya sabbaba ma kansa, ko kuma Allah subhanahu wataala kawai zai iya jarabansa don ya jarraba imaninsa, ko kuma kawai sai dole jarabawan da yake da shan wahalar nan ne bai fita sakamakon abin da yake yi? Wannan ita ce tambaya da.
A ibtila'i na Ubangiji sunna ce ta rayuwa gaba ɗaya. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Duk wata abu da kake ciki ibtila'i ne na Ubangiji. Zai iya zama ibtila'i ne dan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gwada ƙarfin imanin mutum, kamar yadda Annabi ya ce yubtala al-mar'u ala hasabi dinihi wa ashaddu an-nasi bala'an al-anbiya fal amsalu fal amsal. Saboda haka zai iya yiwa saboda wannan ne. A hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Saboda haka akwai wannan, Allah zai iya jarraba mutum dan ya ga gaskiyar imaninsa ko rashin gaskiyarsa. Zai iya kuma jarrabarsa saboda ya kankare masa wasu kurakuransa, wasu laifuffukansa, wata kasawarsa. Ubangiji ya zai iya yin wannan. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce za a jarraba mutum ya waye gari kayan da zai sa masa na masa waya, amma kuma Allah zai kakkabe masa duk laifuffukansa. Saboda haka zai iya yin wannan, zai iya zama wannan, zai iya zama kuma uquba ce. Saboda haka ita rayuwar gaba ɗaya ibtila'i ce. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Duk wani abu da ka gani ibtila'i ne, ko dai ni'ima ce ko ba ni'ima bace, duk ibtila'i. Saboda ka kalli abin da fuska biyu. Kuma in ka ji wani abu na ibtila'i a matsayinka na bawa, kada ka rataye abin da cewa imaninka ne, ka rataye abin kai a karan kanka cewa wataƙila ka yi wa Allah laifi, bari ka je ka tuba, ka gyara abin da kake yi. Kada ka tsarkake kanka ka ce kai ma yanzu sahun annabawa kake, saboda ka wannan jaraba irin ta annabawa ce. A'a, ka tuhumi kanka, shine abin da ya dace. Wannan zai sa ka ƙara kyautata aikinka. In mai kyau kake yi, sai ka ƙara shi ya kyau. Wanda daga cikin magabata, ina jin Urwa ne, in ya fita kasuwa ya ga bai samu ciniki ba, zai ce akwai wata matsala. Ciniki wannan in ya fita bai samu yadda ya saba ba, zai ce lalle akwai wani abu. Wani yake cewa idan na saba wa Allah zan ga wani canji hatta akan dabbar da nake hawa, sai na ga watakila ta ɗan tibire mun, saboda ita shiga da cewa to na saba wa Allah. So kai a matsayinka na bawa, ka ɗauka mizanin da za ka yi aiki da shi a koyaushe kaga wata jarabawa, to wataƙila akwai wani abu na ɓangare na kazawarka, bari ka yi ƙoƙari ka ƙara kyautatawa, ka yawaita neman gafara da tuba. Kar ka tsarkake kanka, Ka ce to ni mene wa Allah? Ka san matsalar ke da wani sai ce to shi me yayi, ina kaza, ina kaza, ina kaza, kuma duk da haka Allah ya mun kaza. A'a, kanka kawo wannan. Ka ɗauka cewa kai bawa ne, watakila akwai wani abu da kai baka san kai ba, Ubangiji yana so ya hora ka kuma ya ɗan ja hankalinka. To bari ka ƙara dubawa ka ga meye kake kasawa, meye kake ba daidai ba.
A wata mara idan ya duba ɓangaren abin da shafi neman duniyar ma wajen ko inganta ta ko planning mai kyau ko dagewa akan abu guda ɗaya da jajircewa a kayan, shi ma zai iya zamto masa dalili, ko kuma ya zamto cewa duka guda biyu cewa ita mutadakhila ne, muta ko Mutanasika, ko ba haka ba?
mutanasiba.
Malami ni da yi wa tambaya ta ƙarshe. Ni kuma malam, wani abu ne na karanta cikin littafin Malam Albani sun suka hadisi sai a da'ifa da yake magana akan matasan duniya a wancan lokaci, wanda har yanzu akwai su, wanda suka ɗauki gabarin ganin cewa sai sun tsaye da daular musulunci, sun shirya kuma shirya ba. Da yake magana akan cewa suna yaudarar kansu ne, cewa wani abin ya saba ma sunnan ilahiyya, cewa yake kawai da cewa yake cewa bal ma wani lokaci ma wani abin cutar da musulunci yake yi kan amfani da shi. Ya kafa dalili da har yanzu na kasa fahimtar abin sosai, amma da ya jawo ayar su tauba cewa walau aradu khuruja, cewa da yawa daga cikin su ba da gaske suke ba, cewa ko dan tumoro ne ko wani abu dai haka ne, cewa walau aradu khuruja la a'addu lahu udda walakin kariha Allahu bi'athahum fasabbatahum wa qila qulu ma'al qa'idin. Malam, ina so a ɗan ƙara fito min da wannan abun nima.
To sunan na Ubangiji, sunna ta Ubangiji da ta gudana da kuma shari'ar Ubangiji da ya tsara, wanda tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake ƙara bayyana ta, yake fito da ita, shine jihadi. Ka ɗau makami ka ce za ka fuskanci ƙasa ko za ka fuskanci wata al'umma da yaƙi, ba haka kawai take kasancewa ba. Kawai wasu 'yan tsirari su ware su ce za su yi yaƙi, kuma su yaƙi su kafa daular. Wannan sunnar Allah da ta gudana a cikin tarihin musulunci ba haka ta gudana ba. Duk yaƙe-yaƙe sun kasance ƙarƙashin daula ne, ƙarƙashin gwamnati ne da shugaba guda ɗaya. Akwai wannan tsarin wanda shi shugaba shine yake ilanin jihadi ko ya ilanin yaƙi da sauransu, ba wai kawai afrad ba, ba afrad ba. Saboda afrad sai dai su kawo kuka gurin shugaba ga abin da suke ciki, abin da ciki. In abin ne da za a iya ɗaukan mataki na yaƙi a ɗauka, in wanda bai kai yaƙi ba ne a ɗauki matakin sulhu da sauransu. Wanda duk a ƙarƙashin shugabanci ake yi na daula, ba wai shugabanci na ƙungiya ba, ba shugabanci na ƙungiya ba. Saboda haka wannan tsarin da babu su da shi shine suka saba sunnar Ubangiji anan. Shi ya ce law aradul khuruj la addu lahu udda, da sun masa shiri, ba shirin haka kawai mutane su koma bayan gari su shiga daji su ɗau makami su ce za su kafa daular musulunci. Ba taɓa yin haka ba. Wata daular musulunci ta kafa haka. Wata daular musulunci da ta musulunci da ta kafu, to sai ta kafu ne ƙarƙashin mazalla ta daula, a ƙarƙashin mazalla ta shugabanci na imama al'uzma, a ƙarƙashinsa ta kafu, amma ba a ƙarƙashin afrad ba. Ina ga watakila wannan yake nunawa.
To jama'a, duba da cewa lokacin sallah ya karatu,